Ina son tabbatar maka, maganar wai ƙalubale ko wani daga cikin mu ya ji tsoro za a tsaya zaɓe da 'yan hamayya, ba ma Rabiu Kwankwaso ba, kowaye zai hamayyar ya zo a wannan karan. Yau a Kano, duk ɗan jihar Kano zai iya kwanciya akan gadon matarsa idansa guda biyu a rufe. Duk gudunmuwar mai girma gwamna ne. Ya zo tsakanin Kwankwaso da Abba, ranka daɗe, ai bai kai tsakanin Ibrahim da Azara ba. Tsakanin Kwankwaso da Abba, ɗan ƙaramin ilimi na addini, bai kai tsakanin Nuhu da ɗansa Kan'ana ba. Duk waɗannan ba a rabu ba. Ɗan wannan ɗan takaitaccen lokaci da na zauna da shi, magana ta Allah, na gane ashe ba Abban da nake tunani ba ne. Na gane irin zaton da nake masa ba a nan yake ba. Akwai ran da soja ya shiga gidan rediyo, ya sa 'yan social media suka ɗauke shi, kawai yana magana yana cewa mu ba za mu sake bin wani ɗan iska ba. Yana takama shine ɗan majalisa, shine shugaban masu rinjaye, mu ba za mu sake bin wani ɗan iska ba. Yana wani yawo da matansa kulɓa kulɓa, sai ka ce aladu. Aka gaya mu matana ne aladu. Soja Salisu ka ce matana aladu, wanda wannan ko kotu na kai za a ɗauki mataki. Ni kuma ma in ba don munafunci ba irin na tsohon soja, me ya kai idan soja kan matana, yan kyawawan matana, me ya kai idansa har ya gane ma wai kubul kubul ne suke? Kaga wannan rashin adalci ne. Amma duk wannan abin da ya faɗa a kaina, ga su nan fa, duniya ta san an yi, na yafe masa har ga Allah, domin abin da gwamna ya min na karamci. Yanzu da nake zaune a gabanka, na ci zaɓe sau bakwai, shekara ta 34 ina ɗan majalisar tarayyar Najeriya. Wannan dalilin ya sa muna zaune lafiya da mutane lafiya har gobe.
Alfahari da shi a tsawon lokacin da ka ɗauka?
Har gobe in na koma Doguwa yanzu ko Tudun Wada, wallahi al'azimi, yadda ka san bako haka ake zuwa gona, haka za a tare ni da kyakkyawar fuska, ana maraba maraba. Kuma ban taɓa yin sati 2 ban je Doguwa ko na je Tudun.